Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Matar Sarki, kashi na shida. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Mai suna Nishaɗi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Anti Kwalba ta yi cetar mota guda wadda ta kwashe su da gawar da karuwan da suka bi don su gano ƙwal uwar daka, ba su sha wahala ba suka gano gidan su bebin. Babban gida ne gidan masu akwai, sun sha mamakin abin da ya fito da bebi har ta zaɓi yin karuwanci. Wata mai kama da bebi wadda ga alama uwarta ce ta yi musu marhabin har ta ba su ruwa. Bayan sun gaisa, Anti Kwalba ta ce, "Hajiya, nan ne gidan su Asiya wacce ake kira da bebi ko?" Matar ta yi maza ta gimtsa fuska, in ce dai lafiya ko? Anti Kwalba ta ce, "Eh, amma ba lau ba." Ya isa haka, aini sai yanzu na kula da irin tsarin ku, wato na mutanen banza, domin ko daga cikin ku babu mai annuri a fuskarta sai tambarin zina da karuwanci. Don haka nan ne gidansu Asiya, amma ba nan ne inda za a jibanci duk wani lamarinta ba, ko ne da alhakin jibantar lamarinta tunda ta zaɓe ku fiye da mu, don haka ku tashi ku bar gidan nan tun kafin ranku ya kai ga ɓaci. Ba na son wulaƙanta ku, tsinannu kawai ku dai kan kun yi asarar zuwa duniya da dai haihuwar irin ko gwara kar a haihu a duniya. Anti Kwalba ta yi murmushi ta ce, "To Hajiya, ya za a yi, mu ma ba haka muka so ba, Allah ne ya ƙaddaro hakan a gare mu, waye san gaiba a sai shi Allah." Ta katse ta yi min shiru, ƙarya kike, ba ƙaddara ba ce wannan. Kun so tozarta iyayenku ne dai kawai. Ku tashi ku bar min gida ko sai na sa an wulaƙanta ku. Ta ce, "A Hajiya, dama ba zama ya kawo mu ba. Mun zo mu kawo muku gawar ‘yarku ne. Allah ya karɓi ran Asiya, shi ne muka kawo ta don ku yi mata sutura. Masha Allahu, ko ba komai dai ko banza bakin ciki na zai yaye. Na daɗe da roƙon Allah ya kashe min Asiya in san ba ta raye a doron duniya. Dan na fi buƙatar mutuwarta da rayuwarta. Don haka ku je da ita duk yadda za ku yi ku yi. Dama ni tuni na sallama wa duniya ita. Ruwanku ne ku haƙa rami ku binne ta, ruwanku ne ku yada ita a kan bola, duk dai yadda kuka zaɓa." Sai aka shiga kallon kallo tsakanin karuwan da Anti Kwalba wadda ke murmushi. Ɗaya daga cikin karuwan ta ce, "Amma Hajiya, ban taɓa jin inda uwa ta ji mutuwar ‘yarta ba ta yi kuka ba, sai ma ta ce masha Allah sai a kanki. Shin Hajiya, ko ba ke ce uwar Asiya ba?" Hajiya ta wano mata wata harara ta ce, "Ni na haifa Asiya, idan kuma kina mamaki. Na ji daɗin mutuwarta, to ki riƙe a ranki. Idan kika mutu sai uwarki ta ranga guda ma saboda murna da farin ciki, ko dan ba ku san ɗacin da kuke shayar da iyayenku ba. To ki ji ke kuma ki riƙe, na tabbatar ga Allah dukkaninku nan ƙin bin umarnin iyayenku ne ya tara ku, ko na yi miki ƙarya?" Ta girgiza kai cikin takaici tare da zirawowar hawaye. "Kukan banza ne za ki yi don kin makaro, ko da yake kina da sauran dama." Karuwar ta share hawayenta ta ce, "Na yi alkawari tun daga zuciyata har ga Ubangijina. Zan koma gaban iyayena matuƙar dai zan mutu. Uwata ta ce masha Allah, gara da aka yi, to zan bi duk abin da suka zo min da shi, komai tsananin shi. Dan ba zan yadda na irin wannan rayuwa ta baƙin ciki ba, wanda iyayena za su yi fatan ma na mutu."
Ina tabbatar miki in dai a rayuwar bariki za ki mutu, to sai uwarki tangaɗa guda idan ta ji albishirin mutuwarki. Mu dai kan barin halin sai mutuwa, cewar wata daga ciki mai suna Awilo. Wannan haka yake batunki Awilo, cewar wata mai suna Rantali. Anti Kwalba ta ce to Hajiya, in kin ce mu je da ita mu yi mata sutura, ai ba mu haife ta ba, ba mu kuma yaye ta da akwaranta cas muka ganta. Yaushe ku za mu yi wannan gangancin? Ai wannan haƙƙinku ne iyaye. To na bar muku haƙƙin nawa ni ma da na haife ta ba na buƙata. Shi yasa na bar muku, kuma idan kun ji ba za ku iya ba, to ku je kan bola ku jefar da ita, in ya so kare ya bi ya ɗauka, dama a matsayinsu ɗaya da karen. Ta ce a Hajiya, ai hannunka baya riɓewa ka yanke shi kayar, sai dai in dama ba riɓewar yayi ba. Hajiya ta faɗa ta ce ke ku tashi ku bani waje ga falallin Allah. Ganin ta soma sallah da gaske ya sa suka soma miƙewa, dama gawar na cikin mota ba su sako ta ba, haka suka soma ficewa daga falon yayin da mai abin ba yayin da ɗayar ta soma sharar hawaye kuma ta ƙudire a ranta inda ya karuwa ke wulaƙanta koma abin da ajiyar Asiya ta faɗa a kan idanuwanta. Ta ji mutuwarta sai dai ta rangaɗa guda, to insha Allah ba za a kai ga haka ba. Gara da Allah ya sa Asiya ta mutu don mutuwarta ya zo mata da shirya. Don haka da sun koma gida za ta kwashe shirginta ta koma gida. Suka fito inda suka bar mai mota da gawar bebi, sai iskewa suka yi yaƙin kimo gawar ya dire a ƙasa. Suka ce aya haka, cewar Anti Kwalba. Haba don Allah, sai ka ce kun yi shanya. Ni fa da na san gawar karuwa za ku sako min a mota da ban ɗauko ku ba. Yanzu ɗan leƙa cikin motar ku ji yadda wari ke tasowa. Ya ja tsaki. Kai haƙuri don Allah, a ni dai sallamar ni kawai in tafiya ta, direban ya faɗa. Kuma ku samu wani ya mai da ku, wannan ai ganganci ne na yi na ɗauko tsautsayi a motata. Ko ɗin kanku ai ba abin tausayi ba ne. To don Allah kai mana arziki guda ka ɗaukar mana gawan nan. Nan ne ya buɗe baki ya ce me, wallahi babu ɗan iskan da zai ƙara maida min da gawar nan motata. Idan kuɗin ma ba za ki ba da ba ku je kawai. Tsinannun banza, la'anannun banza da wofi. Ya shige motar shi ya fige ta da ƙarfi tamkar zai tashi sama. Na rantse da sarki na Allah, idan har haka karuwa ke wulaƙanta idan ta mutu, to ni kam na yi ban kwana da bariki, cewar mai abin. Mai abin ba yaro ga Wilo suka taɓa baki. Haka da bariki ta tsine miki. Anti Kwalba ta katse ta kaɗan kenan daga haɗarin bariki. Yanzu dai dubi bebi, wai ita ce yau don ta mutu ta zama abin kyama, abin yasarwa. Matar da kowa ke son raɓarta, matar da kowa ke son yin tarayya da ita, matar da ba da maza ke ribibi tamkar kada tamkar wata aba. Amma dube ta saboda kurin ta mutu a wulaƙance a tozarce. Mai abin bayaro ta fashe da kuka tare da ƙanƙame gawar bebi. Tana Allah ka yi gafara akan baiwar nan taka. Allah ka dubi aikinta da ɗabi'unta, rahamarka Allah ka gafarta mata. Su tabbata ga dukkan muminai maza da mata tun daga kan Adam har zuwa ranar da za ka naɗe duniyarka. Gantale ce ta shewa ta ce kai kuwa tuba ba wuya ai bal, kowa ya tuba don wuya ba lada. Su Gantale suka yi shewa tare da faɗin haka. Kun ga mu zo mu san abin yi tun dare bai yi ba, cewar Anti Kwalba. Da sauri ta isa bakin titi ta taro mota suka iso inda ta bar gawar da sauran suke. Yawa malam, da Allah gawa ce ga ta nan za ka ɗaukar mana. Ya dube ta ya dubi gawar ya tabbatar ‘yar uwarsu ce karuwa ta mutu suke son ya ɗaukar musu ita. Ya ja tsaki ya ce gaskiya mota ta ba ta ɗaukar gawa ba ce. Ko da yake zan iya ɗaukar gawa amma ba ta karuwa ba. Don haka kwa iya neman wani da zan iya, ni ba zan iya ɗauka ba. Ya gaba abin shi. Ya ce ni ku anti mai zai hana mu bar gawan nan a nan tunda mun fita haƙƙin iyayenta, cewar wata mai suna Tina.
Ina ga hakan za a yi Tina, don ban ga dalilin da za mu yi ta bulayi a titi ba, amma bari in ƙara jarraba sa'a. Idan ba a dace ba sai mu kai ta ƙofar gidansu mu aje, mu yi tafiyar mu. Ina duba karamcin bebi ne shi yasa, bacin haka ai da tuni na watsar da ita na kama gabana. Mota kusan biyar Anti Kwalba ta taro, amma duk wanda ya zo kalma ɗaya ce, ba zai ɗauki gawar karuwa ba. Har Anti Kwalba ta yanke shawarar kai gawar ƙofar gidansu. Sai ta gano hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sai ta farga cewa idan mutane suka kula, mai yiwuwa a yi zaton su suka kashe ta suke son yadda gawarta. Da kyar suka samu mai wilbaro ya ɗaukar musu ita, duk da ba su san inda za su kai ta ba. Sun yi tafiya mai nisa kafin mai baron ƙofar gidan mai unguwa ta yi mishi bayani, da yake mutum ne mai addini sai ya fahimce ta, har ma ya ɗora da yi mata nasiha. Shi mutum in dai ya mutu a cikin musulunci ai ba hujja ba ce ba a yi mishi a ƙi masa sutura duk girman abin da yake yi. Haka kuma munin abin da yake ai bai kai na a zare shi daga cikin bayin Allah ba. Allah ya kyautata ƙarshenmu don matsayin manzon Allah. Amin summa amin. Ita ma ta amsa da amin ya Allah. Ita ta biya duk wani abu aka siya don suturta bebi. Tun daga likafani, tukwane, sai da aka sadar da bebi makwancinta na gaskiya kafin mai abin ba yaro ta yi sallama da mai unguwa ta yi gida, zuciyarta cike da tsanar rayuwar bariki da karuwanci ma gaba ɗaya. Tsugunawa ta yi har ƙasa ta kai gaisuwa ta ce, Allah ya baki nasara. Sako daga mai martaba ya ce a faɗa miki yana son ganinki. Ta yi masa fuska, to ina zuwa, in ce dai babu kowa a turagar tashi. Allah ya taimake ki, aiko duka ne ya buƙaci in kira mishi. To na isar ga mai girma Kilishi shine na zo kafin in isa in sanar da mai girma Alawiya. Ta zuba mata ido cikin tafasar zuciya jin ta kira Alawiyar da mai girma. Abinda ta tsana kenan, haɗa kafaɗa da ‘yar bafade har ana jero su da suna ɗaya. Jakadiya ta tashi da sauri ta nufi sashen Alawiya don isar da saƙon mai martaba. Falmata ta ja hawaye ya ciko idonta. Mace ce ta mai matsiyacin kishi, bare kishi da macen da bata isa ba kuma bata kai ba. Da sauri ta tsayar da hawayenta ta tashi ta sauya shiga irin ta kece raini don ta nuna wa 'yar bafadan bata kai ba, ga kuma ba za ta taɓa kaiwa ba. An zarta ta an kuma zarta iyawarta. Minti 15 ta fito cikin adon siliki mai baƙi da ja, mai adon zinari wuya da hannu. Ta sako alkyabba mai adon zare baƙi da ja. Ga wani turare mai masifar ƙamshi. A take barorinta suka rufa mata baya don zuwa amsa kiran mai martaba. Kamar haɗin baki suka fito a kusan tare, don Alawiya ma sai ta zamo ita ce a gaban Falmata. Haka kuma shigar ma sai ta zamo iri ɗaya, ita ma baƙin siliki ne jami. Mai yiwuwa dai baƙi da jan shi ne ƙarshen ado na ƙura a daka. Wani abu ya soki zuciyar Falmata, sai ta ji kamar ta koma baya ta sako shiga. Abu ɗaya na ta komawa shine ta san idan ta ce komawa za ta yi to ba ta san abin da zai wakana a bayan idonta ba. Da dai a ce ba ta ga shigar ta Alawiya ba to da ta koma ta sako shiga ko don ta yaga wa ɗiyar bafadan. Suna gab da isa sashen mai martaba barorin suka ja suka tsaya don an zo inda ba hurumansu ba. Alawiya ta sauya tako da biyu tunda ta san wacce ke bayanta. Haushi ya turnike Falmata ganin irin karuwancin da Alawiya ta soma. Ta ja ƙaramin tsaki a ciki suka shiga cikin falon mai martaba wanda ya gaji gawar duniya tamkar a fadar sarauniyar Ingila. Haushi ne turnike Falmata ganin irin abin da take yi. Tana gaba ita kuma tana baya yayin da Kilishi ke zaune a gefen shi. Shi kuma yana kishingiɗe akan wata darduma mai ruwan gold. Sai matasai wanda ya ɗora gwiwar hannun shi. Suka yi sallama a cikin muryoyinsu mabambanta suka amsa shi da Kilishi.
Cikin sanyi da mai da hankali a kansu. Ganin shigar su iri ɗaya sa ya murmushi wadda kowacensu ta yi zaton ita kaɗai ya yi wa. Falmata ta zauna kusa da Kilishi yayin da Alawiya ta zauna kusa da kafafun shi. Suka yi gaisuwa ya amsa tare da zolayar su cikin murmushi. Ko adon naku yayi iri ɗaya idan ba fuska aka duba ba, sai a yi zaton biyu ne kyautar Allah. Falmata ta yi tare da dukar da kai ta ce a agin biya na fa. Na fa san ɗinki ta ƙunshi abubuwa masu yawa, faɗa min ji. Ta yi wani murmushi ta ce to ai na ji zolayar taka ta girma kwanyata don zuma da maɗi ai ba haɗi ba ne. Alawiya ta yi murmushi domin ta gano manufarta sai dai ba ta maganta ba. Kilishi ta yi murmushi ta dubi mai martaba wanda shi ma murmushin yake yi ya dubi Alawiya. Ban ji abin da kika ce ba ke. Ta dube shi to me zan ce? Ai gaskiya na faɗa duk da dai ita ma zumar akwai tsohuwa da sabuwa. Wata harara Falmata ta auna mata a fakaice Kilishi ta tsinka shirin da cewa Allah dai ya kyauta. Ni ma kam na ce Allah ya kyauta. Kuma a nan za mu dasa aya sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.